Rana za mu tare da wato Wazirin Labaran Ɗan Gwamba da kuma Idris Ɓamɓarewa da kuma shi kansa Labaran Ɗan Gwamba ɗin. Masu kallo, idan kuka biyo mu za ku ji da me za mu tattauna da waɗannan shahararrun makaɗa da kuma shi wannan ciyaman na gidan damben Maraban Nyanya, wato Idris Ɓamɓarewa. Bara mu fara da shi Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, kusan cewa za mu iya cewa dai ba mu ma taɓa ganin sa a wannan tattauna tamu ba. Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da zuwa wannan zaure namu.
Barka gari, Ali.
Ga ka tare da mu a wannan rana. Na san akwai gagarumin ajo da aka shirya maka ranar Ladi, wato wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, wanda shi Idris Ɓamɓarewa ɗin ya shirya maka a gidan dambensa. Kuma ga shi Labaran Ɗan Gwamba shi ma ya yi na wannan gida na Idris Ɓamɓarewa. Labaran, ko mu ce Waziri, wani ƙarin haske za ka yi wa masu sauraro na wannan shahararren biki da aka shirya maka na karramawa?
To, assalamu alaikum masoya al'umma annabi maza da mata. Ni fata na wannan bikin da aka hisuwa min, wanda mai gida dambe Ɓamɓarewa ya hisuwa min, na yi farin ciki 100% kuma na ji daɗi, na gode. Allah ya bar zama tare. A gayyatan da nake ma masoya 'yan uwana, ina gayyatan su da wanda an waje da wanda an nan Najeriya da waɗanda dai ƙasashe daban-daban. Ina gayyatan kowa wurin bikina, da wanda ya samu zuwa da wanda bai samu zuwa ba, ina fata ya mana addu'a a tashi a yadda aka zauna lafiya a tashi lafiya.
Kafin mu dawo ƙara dawowa kanka, bara mu je kan uban gayya ɗin Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, kai ka shirya wannan gagarumin biki da za a yi wa Wazirin Labaran Ɗan Gwamba a gidan damben ranar Ladi wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2023. Me ya ja hankalinka wajen shirya wannan gagarumin biki na Wazirin Labaran Ɗan Gwamba?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har a kullum dama kowane sati muna fitowa mu gaya muku wasannin da za a yi kuma mu gaya muku abubuwan da ya kamata a yi. Abin da ya jawo hankali na sa wa Waziri wannan biki kuma na shirya mai manya-manyan 'yan dambe, manya-manyan dambe kamar Ɗan Aliyu da shi da Ɗan Aliyu Zaki da shi da Rabe Zaki, Zaki da Zaki za su haɗu. Sannan akwai damben da ba a taɓa yin shi irin shi ba, wato damben Autan na Aisha da Ushu Shagon Inda. Sannan akwai dambe Ɗan Yalon Sikido shi da Tula.
Ɗan Yalon Arewa.
Ɗan Yalon Tula kai.
Ɗan Yalon Tula.
Ɗan Yalon Tula. Tun na haɗa dambe kamar su Corona, su Yar Mage, duka duk wani 'yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa duk za su zo wannan dambe. Saboda Waziri mutum ne mai hazaƙa, mutum ne kuma mai ƙoƙari. Kuma alhamdulillahi mu dama duk wani makaɗi da ya zanna gidanmu muna musu ajo kamar uku zuwa huɗu kafin lokaci ya tafi saboda yanayi. Kar ka yi gadaran cewa ka ba makaɗi ɗan kuɗi, wannan kuɗin da ka bashi ko 100,000 ne ko 50,000 ne ko dubu nawa ne, kaga ba zai kai mishi ya biya buƙatan gidan shi ba tunda yanayi na rayuwa. Shi ne ya sa ya kamata a mai wannan ajon shi ma ya ɗan rage raɗaɗin yanayin da ake ciki.
To, bara mu je kan shi Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, an shirya muku ko in ce an shirya wa Wazirin ka ajo a wannan gidan dambe da ke nan Marabanya wanda Idris Ɓamɓarewa ya shirya masa. Me za ka ce? Kuma ranar Ladi ne wanda ya daidai da 29 ga wannan wata da muke ciki, wato gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Ali fa kana rage mini fawa. Wai sai ka ce sarkin mawaƙan damben jihar Nasarawa, sai ka manta da sarkin yaƙin makaɗan damben Niger. Me yasa kake mun haka?
Ba ƙwace wannan ba?
Eh?
Ba ƙwace Za a ƙwace wata sarautar.
A wannan ba ƙwace ba. A'a, wadda an ka ƙwace dai an ƙwace, kuma kafin a ƙwace ta ni murabus ne.
Tunda ka ce wa wajewa ga rafi.
Yawwa, to yanzu abin da annan iyayen gidanmu, masoyanmu na birni da na karkara da na ma ƙasashen waje. Farko dai ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan ajin, Malam Ali, ba fa Waziri aka wa ba, ni aka wa. Saboda ko birni ko ƙauye da ka ji an ce Labaran sai an ce Wazirin Labaran. Ni da Waziri uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Yaro na ne, ɗana ne, ƙane na ne, kuma mutumi na ne. Don haka ashe ko ƙungiya ta ce za ta wa Waziri ajo, ba wai Waziri za a wa ba, Labaran za a wa. Don haka Idris Ɓanɓarewa, ina maka fatan alkhairi game da wannan gagarumin ajo da ka aza mini, don ba Waziri ka azawa ba. Kuma ina maka fatan alkhairi, kuma ina godiya, kuma ka yi haƙuri da mu. Ka san mu ya zuƙo gare mu, wata rana da an taɓa mu sai mu yi ta fushi. To amma dai duk dai irin yanayi ne na zama da Allah, dukkan abin da kake gani wanda ba daidai ba, to ka yi haƙuri. Kuma yana da kyau in ka ga abin da ba daidai ba tsakaninmu da kai, to ka koma gefe ka kirawo ni, ka yi mini bayani, ya aka yi wannan, ya aka yi wannan. Shi ne zaman nan, ba wani abu ba. Don saboda zama duk wanda an ka ce ba a sabawa, to ba za a shirya ba. Amma zo mu zauna, zo mu saba. Dan Allah ka yi haƙuri da mu. Sannan kuma duk masoyanmu muna gayyatan na birni da na ƙauye da na karkara da kowa da kowa, masoyanmu da waɗanda za su samu zowa, waɗanda ba su samun zowa ma su taya mu da addu'a. Muna yi muku fatan alkhairi, masoyanmu.
Eh, Alhaji Labaran, ana shirya shahararren dambe duk ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. To wannan Ladi an shirya dambe shi ma na kuɗi saboda murnar wannan ajo. Dambe ne za mu iya cewa dambe ne wanda gaskiya an yi shi amma an daɗe ba a yi shi ba. Dan rabon damben Rabe Bahagon Ebola da ɗan Alin ɗan Shago dambe ne wanda aka daɗe ba a yi, kuma duka yara ne ma wanda ba su da haƙurin jira. Wato yara ne wanda suke biyan 'yan kallo. Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu, ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren arewa. Dambe ne ₦100,000. Sannan sai dambe tsakanin Ushu na Inda da kuma su Gurmaɗa. Wannan karin na kamar sun jawo jidali fa. Dan Ushu na Inda fa sai a hankali, shi ma an sa musu dambe na ₦100,000. To ya kake kallon wannan dambe a matsayinka na makaɗi kuma wanda ya daɗe na wannan harka?
To alhamdulillah, ai Ali, shi game da harkar dambe, na farko ko da ba a yi damben Autan na Aisha da Ushu ba, damben Ali Zaki da Rabi kaɗai ya wadaci 'yan kallo. Don saboda dambe ne wanda na farko ba jira, na biyu lokaci da lokaci, na uku zaki da zaki, na huɗu kura da kura. Komi na iya faruwa tsakanin ɗan Ali Zaki da Rabe. Rabe na iya buge ɗan Ali, ɗan Ali na iya buge Rabe. So sannan dambe ne wanda za a tsaya a biya 'yan kallo. Balantana uwa uba an ce ga damben Ushu, shi ma ba gudu yake ba, ga Autan na Aisha. Shi ma waɗannan dambe guda biyu ko su kaɗai aka yi a gidan dambe, in dai 'yan kallon mu sun zo sun natsu sun zauna sun za su kallon dambe, aka yi musu wannan dambe guda biyu, ai an wadatar su.
Bara mu je kan shi Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, wannan dambe da ka haɗa na ajan wato Wazirin Labaran ɗan Gwamba. Dambe ne wanda ka haɗa Autan na Aisha da kuma shi Ushu na Inda, sai kuma damben da ka haɗa tsakanin Rabe na ɓangaren kudu da kuma ɗan Alin ɗan Shago. Ya kake kallon wannan wasa?
Abin da nake kallon wannan wasa, saboda ni ko da yaushe na fi son abin da zai burge 'yan kallo, kuma ina duba cancanta a dambe wanda za su burge 'yan kallo, ba wai dambe da za a saya a yi ta yi a yi ta yi a kasa gane me ake yi ba. Sannan gaskiyar magana, wa damben da za a yi wannan sati ba a taɓa yin irin shi ba, saboda corona shi ma ya taso da zafin shi, ya ce shi ko dawa dawa a haɗa. Haka shi ma 'yar mage ya ce ko dawa dawa a haɗa. Sannan Gurmaɗa yanzu aƙalla Gurmaɗa a Maraba yanzu, wanda ma banda wanda suke kan hanya, Gurmaɗa a Maraba yanzu sun kai kamar 30 da wani abu. Kaga ko aka ce ga abokan damben su, ka san kuwa za a yi kare biri jini. Aliyu, ina ganin ranar za a yi dambe har ƙarfe 2. Kaga dai wannan satin ma sun da aka kira sallah kafin aka tashi. To ina ganin wannan satin ma haka za a yi. Eh, masha Allah.
Bara mu je kan shi ango ɗin, wato shi Wazirin Labaran ɗan Gwamba. Waziri, wannan ado da aka shirya maka, ga dambe da aka shirya domin karrama wato ƙayata wannan ado naka, dambe ne na ɗan Ali da kuma Rabe da kuma Autan Aisha da shi Ushu na Inda. Ya ka kalli wannan wasa wanda za a yi ranar Lahadi?
To wannan wasan da na kalla wasa ne wanda Ɓamɓarewa ya haɗa kamar ya shawarce ni. Saboda ka gani makiɗi ne. Shi Ushu inda yake birge ni, idan ka da Ushu ya zo wurin dambe da gaske yake yi. Sannan shi ma Autan na Aisha ɗan tashi ne kuma mai lokaci ne, balle uwa uba Rabe ko Aliyu. Shi Aliyu ma jin ya kai kamar ya ture kan kana mai kiɗa. Saboda shi kowane lokaci gwani ne yake gwani ne, kuma ina son ɗan dambe mai alaƙa irin haka. Ba in tashe ka in zo kana ga kana lakurcewa kana lakurcewa ba za ka birge yan kallo ba. Amma shi ɗan kallo kowane lokaci damuwarsa ya ga ɗan dambe ya taso da niyyar zai yi abin gwarai.
To kaga kuma ɓamɓarewa kamar ya shawarce ni, saboda damben ina sa ran da cewa duk wanda ya zo kallo za a biya shi kuma zai ji daɗin wannan damben.
Waziri, kana da masu gidaje wanda na san zaka so ka gayyace su ganin wannan dama da ka samu ta tattaunawa da kai. Wani mai gidanka da wani mai gidanka kake tunanin gayyata a wannan gagarumin biki na?
To Aliyu, ka san masoya yawa gare su, ko ba haka ba? Ni dai ina fatan duk wanda Allah ya kawo ina alfahari da shi, kuma duk wanda bai zo ba ya taya ni da addu'a yadda ya aka fara lafiya a tashi lafiya.
To wanda bai zo ba aljihun sai karaso.
Yawa, to ai ka san dai.
To Idris Ɓamɓarewa, me za ka rufe mana da shi?
Abin da zan rufe da shi shine ina fatan Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
To bara mu je kan shi sarkin makaɗan damben Najeriya kuma wato ɗaya sarautar ma ni manta ta nake ba.
Sarkin yaƙi.
Sarkin yaƙi ko?
Eh.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, me za ka rufe mana da shi?
To abin da zan ce shi waziri ya yi tuya ya manta da albasa. Muna da iyayen gida waɗanda ya kamata ko da ɗaiɗai na tsakuro na tsakuro na a faɗa. To amma dai ko da yake yaro ne, to bari ni in yi da wannan maganar. Muna gayyatar Alhaji Gambo Maji Daɗin 'Yar Gatan Nuhe, wanda ya zamanto babban aminin mu ne daga Mina. Akwai Alhaji Ɗan Balange.
Ɗan Balange mai nama.
Akwai Nasiru Dawa. Akwai Alhaji Abu da Alhaji Yaro. Akwai kuma Alhaji Abu Dila. Wa'annan idan suka zo daga Mina to an gama. Sannan sai nan cikin gida su Alhaji Tanko Darakta Dawisu mai kyan ado, da kuma uwa uba yaro mai lokaci abokin manya Alhaji Sarki Dan Isa. Mai gidanmu gaba ɗaya Yahaya Kash Ankari ciya mana gurmaɗa da Nura ɗan mutanen gulma da irin su Malami Kola da Muhammad Kola da Ayuba Kola Da su Baba Alhaji Gambo, ko da yake shi baba da wuya ya samu zuwa saboda za su je taro na jamawa a birnin Kebbi.
Irin su Baba Gambo na 'yan kudu.
Amma dai fata na ya ji Baba Alhaji Gambo ka ji ni da kyau, ina so a ce wannan abun ka samu abin da kace ko a YouTube ne in ji daɗi.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, mun gode da wannan lokaci. Kuma masu kallo da sauraro na san wannan lafiya.